Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. A yau na zo ne domin na jinjina tare da godiya ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da kuma Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine da kuma sauran mahukunta a jamhuriyar Nijar, musamman ma gwamnan jihar Damagaram da dai sauran jagororin juyin mulki da sauran kwamitin ceton ƙasa. Ina so in miƙa wannan godiyar tawa ne ga waɗannan shuwagabanni kuma iyayenmu bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen nuna halacci, musamman ma ga al'ummarmu ta arewacin Najeriya. Haƙiƙa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi namijin ƙoƙari, kuma har yanzu yana ci gaba da nuna wa sarakunanmu na arewa da gwamnoninmu na arewa da 'yan majalisunmu na arewa cewar har yanzu wannan kyakkyawar daɗaɗɗiyar alaƙar da take tsakanin Najeriya da Nijar to ta fa tana nan tana ci gaba da wanzuwa. Kar ganin fitar su daga cikin ƙungiyar ECOWAS ya saka 'yan arewacin Najeriya su yi tsammanin cewar ko har wannan alaƙar tamu tun ta iyaye da kakanni har ita aka yanke. A'a, Abdurrahman Tchiani ya nuna wa duniya cewar shi mutum ne mai saka alkhairi ga sharri. Saboda kowa ya ga irin sharrin da gwamnatin Tinubu take ƙullawa ƙasar Nijar da kuma irin kwangilar da ƙungiyar ECOWAS ta anso daga ƙasashen Faransa a kan Nijar da kuma irin abubuwan da gwamnatin Tinubu ta yi wa Nijar. Amma duk da haka Abdurrahman Tchiani bai yi duba izuwa wannan mummunan abin da gwamnatin Tinubu ta yi masa ba, sai ya saka ma al'ummarmu ta arewacin Najeriya da mafificin alkhairi. A jiya kusan zan iya cewa kowa ya ga wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda a cikin bidiyon aka nuno waɗansu 'yan gudun hijira. A cikin labarin ya nuna cewar fiye da mutane 40,000 ne suka yi gudun hijira izuwa ƙasar Nijar. Kuma wanda rahoton ya tabbatar da cewar dukkaninsu daga arewacin Najeriya suka haura jamhuriyar Nijar saboda samun mafaka da kuma abin da za su ci. Gwamnatin Nijar ta amshe su hannu bibbiyu, ganin yadda sojojin suka rinƙa gaisawa da su hannu da hannu ba tare da kyara ko kuma yin la'akari da abin da gwamnatin ƙasarsu ta Najeriya ta yi wa Nijar ba, sannan ma har aka zanta da waɗansu daga cikin waɗannan 'yan gudun hijira da suke a Nijar, inda suka tabbatarwa da duniya cewar lallai an anshe su cikin karramawa, an kuma karɓe su tamkar gida suka zo, kuma duk wanda ya kalle su babu wanda ya yi musu wani kallo na ƙyama ko wani kyara ko hantara. Sannan duk abin da suka buƙata ana yi musu a matsayinsu na baƙi waɗanda bala'i daga ƙasarsu ya tilasta musu yin gudun hijira zuwa ƙasa maƙwabta a daidai lokacin da shugaban ƙasarmu yake ƙuntata wa ƙasar ta Nijar. Kuma a lokacin da gwamnatin Nijar ta ji labarin cewar ga 'yan Najeriya sama da mutum 40,000 sun yi dafifi, sun yi gudun hijira daga Najeriya sun shiga Nijar, shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya ce a je a karrama su, a ba su masauki, a ba su abinci, a ba su ruwa, a ba su duk abin da suke buƙata. Kun ga wannan abu ne da ya kamata lallai mu 'yan arewacin Najeriya mu jinjina wa wannan gwamnati ta kwamitin ceton ƙasa. Lallai ba iya ƙasa suka zo ceta ba, Afirka suka zo ceta gabaki ɗaya. Domin bai nuna musu wani bambanci ba, duk da mun san irin abubuwan da ECOWAS take ƙuntata wa Nijar. ECOWAS ita ce ƙasar da ta saka wa Nijar takunkumin karayar tattalin arziki domin ta ga ta karya tattalin arzikin Nijar ta yadda waɗannan sojojin da suka yi juyin mulki ba za su samu sukunin yin abin da al'ummar ƙasarsu za ta yaba musu ba. Mun ga yadda ƙungiyar ECOWAS take yunƙurin kai wa Nijar ɗin hari.
Bisa kwangilar da ta ɗauko daga hannun Faransa. Amma duk da haka shugaban bai duba duk irin waɗannan abubuwan ba, ya ce a je a karrama 'yan Najeriya waɗanda suka shiga Nijar. Lallai mun gode da zumunci, mun gode da halacci, kuma mun gode wa wannan gwamnatin, kuma za mu ci gaba da yin addu'a Ubangiji Allah ya kare ku daga sharrin ƙasar Faransa, ya kare ku daga sharrin ƙungiyar ECOWAS, ya ba ku nasara. Ubangiji Allah ya taimaki Nijar, ya ba ku ikon cika dukkanin wani alƙawura da kuka yi wa al'ummar Nijar. Kuma lallai kun nuna wa sarakunanmu na Arewa halacci, kamar yadda su ma tun lokacin da aka yi wannan juyin mulkin, gwamnatin Tinubu da ƙungiyar ECOWAS take yunƙurin kawo muku hari, sarakunanmu na Arewa suka haɗa kawunansu, suka wakilta mai alfarma Sarkin Musulmi domin ganin ya je fadar shugaban ƙasa ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu da fadar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani don ganin wani abu bai faru ba. Abu na biyu kuma, muna godiya ga gwamnoninmu na Arewa da su ma suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin wannan abu bai faru ba na yaƙi da ake son a kai a Nijar. Sannan kuma muna godiya ga 'yan majalisunmu da suka tashi tsaye a fadar shugaban ƙasa suka ce ba su yadda da a kai yaƙi a ƙasar Nijar ba. So da fatan wannan saƙon ya isa gare ku da kuma ƙara jan hankali a gare ku akan halaccin da gwamnatin Nijar ta yi akan mutanen da kuke wakilta da suka yi gudun hijira daga garuruwansu suka shiga izuwa ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ta nuna cewar har yanzu akwai 'yan uwantaka a tsakani, kuma har gobe akwai amana, akwai halacci, akwai kuma 'yan uwantaka da ke tsakaninmu baki ɗaya.